Azumi na ƙarshe insha Allah, mun kusa zuwa ga na ƙarshe. To Allah samu gaban shi lahiya insha Allah, Allah samu gaban shi lahiya, alhamdulillah. Kuma duk wanda ke biyan mu da wata mummunan manufa, duk wanda ke biyan mu da wata mummunan manufa, Allah dan girman ka, dan zata ka, dan girman Qur'ani ka, dan wannan azumi da muka, Allah ka maida mai da shi da ɗiyan shi da kakannin shi da ɗiyan shi da matan shi da duke shi. Allah ka maida mai wannan abin. Allah ka shiga tsakanin mu makiya dan girman ka ya Allah, ya Allah dan girman ka, dan zatin ka, dan girman Qur'ani ka ya Allah, ka shiga tsakanin mu da makiya. Kuma duk wanda ke biyan mu da wata mummunan manufa, Allah ka mayar mai da abu ya Allah dan girman ka. Mu ba mu shiga haƙƙin kowa ba, ba mu ci haƙƙin kowa ba, ba mu shiga ba, ba mu ci ba. Insha Allah yadda muke taho da rayuwar bi iznillah ta'ala za mu kai rayuwar mu ƙarshen ta insha Allah la. Kuma duk wanda suka samu gaba kan banza kan wuhi, ya Allah, duk wata fitina da ka san za ta faru, Allah ka ɗora musu. Kuma ba da kowa nake ba, sanin kowa ne da Gobirawa nake, ba da kowa nake ba, da Gobirawa nake. Ku sani ba ya zane daga kafa tsakanina da ku ba, ba zan taɓa yin sauƙi tsakanina da ku. Duk abin da kuke manufa kaina insha Allah fikum bi iznillah ta'ala wannan abu sai ya faru kanku. Wannan kun ba da kowa nake ba, da Gobirawa nake. Mutanen Cakire, mutanen Tsauni, mutanen me ke sunanta wannan garin, me ke sunanta, Ƙungiya, wannan duk da ku nake. Wanga dai ba zan zagin ku ba, amma bi iznillah ta'ala duk wani abu zan zai faru a duniya ko na san Allah ya dora muku shi. Kuma ni ku cire shakka, ni ba zan taɓa yin sulhu tsakanina da ku ba. Abin da kuka san ina saman shi, bi iznillah ta'ala ina saman shi, ba bari zane ba. Kun san da wannan hira. Tunanin ku duk wanga hilin da aka ja, kuna tunanin duk wanga hilin da aka ja kamar abin ya wuce abu, ba wai magana, kullum abu yana zama sabo ne, kullum abu yana zama sabo ne. Ku san da wannan hira, bi iznillah ta'ala ba za a bari ba. Ku sani da wannan. Tun dai mutanen Cakire kuka ganganci irin wannan abubuwan suka da ku, bi iznillah ta'ala to za ku ga halina. In ni ne za ku gani, in ba ni ne za ku gani. Da izinin Allah wannan abu, mu ina roƙon Allah, Allah dan girman ka, dan zatin ka, dan girman Qur'anin ka, ya Allah, wannan abu kaka kawo sauƙi nan kusa kusa da Allah. Mu dai abin da nake roƙo tsakanin Allah ɗaukan mana na alƙawarin ba zan bari ba.